Ga su kallon mu kamar yadda kuke gani kai tsaye daga fadar mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Yanzu haka
Jami'an tsaro, a taimaka, a taimaka a buɗe wannan wuri.
Za a ɗaura
A rufe wannan ƙofa haka, a rufe wannan ƙofa haka.
Aure na Injiniya Faisal Dahiru Mangal da amaryarsa Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso.
Jami'an tsaro, a taimaka.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine angon
Jami'an tsaro, musulmai, a taimaka.
Manyan baƙi.
Jami'an tsaro, a taimaka mana wajen a tsaya ba Allah za a yi masu kamata mu je gaban irin wannan mutanen. Jami'an tsaro, masu a taimaka mana a samu waje a za a yi a samu da Allah a samu. Bai kamata a tsaya a gaban Lalla abu da a zan a yi wannan ƙofar. Jama'a da zan abu da wannan abu da wannan an ji su wajen wani da ba abu da wannan wurin. Jama'a a zauna yau su zauna don Allah da Allah ba sun bayar da a zauna. A zauna. A zauna, a zauna na baya, a zauna kai ka da a zauna kawai. Ga gani. Na farko a san wani. Wannan masu gaisuwa a haƙo da gaisuwa da su a
Manyan baƙi daga mabambantan jihohi kenan yanzu haka.
Sanata Adamu Aliyu.
Daga fadar mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da ake shirye-shiryen ɗaura auren 'yar gidan Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Dr.
Kada ya aiki ƙofar nan.
Aisha, tare da angonta Fahad
Ya gari.
Dahiru
Muna fada tsohon gwamnan jihar Bauchi.
Kamar yadda kuke gani,
Alhaji Ahmad Ali Mu'azu.
girma gwamna yanzu haka kenan yayin da yake gaisawa da gwamnan jihar Katsina a cikin fadar mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bebeji da Madobi, ga mai girma sanatan Kano ta tsakiya.
Wala abuda abuda.
Gwamnan jihar Zamfara Aminu Waziri Tambuwal, ga tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Mai girma gwamna har yanzu kenan yayin da yake
Da Allah abuda.
Kamar yadda kuke gani, an kira wakilin ango da kuma waliyin amarya.
Jama'a a saurara, limamin Kano Profesa Waliyin ango, mataimakin shugaban
Kamar yadda kuke gani, wakilin ango kenan,
Abba Kabir Yusuf sun zo na gashi nan.
Mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, His Excellency Kashim Shettima, shine wakilin ango a wannan lokaci.
Kuma za a kulla aure. Gashi nan ana nema
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, shine waliyin ita amaryar, wanda mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu zai daura a wannan lokaci.
Gashi nan ana yarjejeniyar auren.
Yanzu haka kenan mai girma gwamnan jihar Kano a matsayinsa na waliyin amarya yake jawabi kamar yadda kuke sauraro. An ba da wannan aure akan sadaki naira An ba da wannan aure akan sadaki naira miliyan 1 kamar yadda kuke ji a wannan lokaci.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، يا أيها الناس، يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الحمد لله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي وشاهد عدل. Wanda duk aka yi aure babu sadaki, babu waliyin ango da wakilin ango da waliyin amarya, to ko ba. Saboda haka zan ɗaura auren Aisha da Fahad. Shi waliyin Aisha shi ne mai girma gwamnan jihar Kano. A wakilin waliyin amarya ya ba da ita ga, ya aura masa ita, kuma shi ne wakilin sa mai girma mataimakin shugaban ƙasa a Alhaji Kashim Shettima, GCON, ya karɓa a zuwa saboda haka zawwajtuka iyyaha ala bara'atillahi wa sunnati rasulih. Allah subhanahu wa ta'ala min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum wa bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ce ya halalta mana wa mata kuma ya sa soyayya da rahama, wato jin ƙai tsakanin miji da mace. Saboda a gaya wa Fahad, wannan baiwar Allah da ya karɓa Aisha, ya karɓe ta ne a kan yadda za a da sunan Allah.
Da Allah za ka iya tura mana
Kuma ya kamata ya riƙe ta da hannu biyu, ya kula da ita, babu zagi, babu cin mutunci, babu duka, babu wulaƙantawa. Saboda haka, da shi kuma Allah ya taimake ka mai girma gwamna. Ita Aisha a yi mata cewa mijinta fa shi ne shugaba,